ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Talata, 25 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan biyu shekara ta 2024, wanda muke ci gaba da karatunmu na littafin Al'adabul Islamiyya na Shehin Malami Wahid Abdulsalam Bali, wanda muke gudanarwa a kowane yammaci na wannan rana a wannan masallaci namu na UA Technical a cikin wannan gari namu na Sokoto. Insha Allah ta'ala yau ma za mu ci gaba da darussan mu kamar yadda muka saba. Wannan shine darasi na 26 insha Allah ta'ala a cikin wannan littafi. Kuma yau za mu tashi sabon babi na wannan littafi da ya muna. Yau ya muna adabu siyam, kuma gashi su muke fuskanta ladubba azumi. Wato ya kamata kowanne mutum musulmi ya yi shiri na tinkara azumi, shi abin da malam zai muna take. Kuma yanzu in muna da rai da rayuwa, sauran kusan kwana 30 da wani abu ga wanda Allah ya sa yana da rabo a fara azumi tare da shi. Kaga tun yanzu akwai matashiya da ya kamata mutum ya yi na fuskantar azumi. Shi dai azumi, in Balarabe ya ce azumi, yana nufin al'imsaku an shay, kamewa daga wani abu. Ga yaren Larabawa, al'imsaku an shay, baka cin abinci, ana cewa ka kame daga cin abinci. Baka shan abin sha, ka kare daga shan abin sha. Kai magana ma in ka ce baka yi da mutane, sunanka mai azumi. Kamar yadda Nana Maryamu ta ce ko inni nazartu lirrahmani sauma falan ukallima al-yawma insiya. Ta ce yau na yi alƙawari da Allah na azumi. Wani irin azumi na Maryamu ke alƙawari? Ta ce na yi alƙawarin ban wani duk wani ɗan adam magana yau. Kaga azumin magana kenan. Nan ga da Balarabe da ya ce as-sawm, to yana nuhin al-imsaku an shay. Amma ga yaren malaman fiqh, in sun ka ce as-sawm, to suna nuhin al-imsaku anil akali wa shurbi wa sa'iril muftirati ma'an niyyati min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi shamsi. In malamin fiqh ya ce ma azumi, yana nufin ka kamewa daga cin abinci da shan abin sha da duk wani nau'in abu wanda ake kira ci, tare da niyya ta bautar Allah, da lokacin da alfijiri ya bullo zuwa lokacin da yake mi faɗuwa. Kun gane ko? Zuwa lokacin da rana take faɗuwa, afuwa, lokacin da alfijiri ya bullo na gaskiya. Ko san alfijiri ya kasu gida biyu: akwai alfijirin da ke haramta ma ɗan adam cin abinci, akwai wanda ke halitta ma ɗan adam ya ci abinci. To wannan da ke haramta ma ɗan adam cin abinci yana bullowa, to shikenan. Kun gane ko? Shine Allah ba mu labari a cikin Suratul Baqara da ya ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum, sai ce wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai Allah ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Kaga da Allah ya ce wa kulu, ku ci abincin ku, wa sharabu, ku sha abin da kuke sha, sai ce mi hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai an samu farin silale ya bayyana cikin mi bakin silale, ma'ana sai hasken safiya ya bayyana cikin duhun dare, in ji Allah. Kowa ya ci abincinsa da daddare, ka yi ta ci ba a sa ma doka ba, ka yi ta sha ba a sa ma doka ba, sai can an samu farin safiya ya fara shiga cikin duhun dare, to an fara samun gari ya fara wayewa, to dan nan Allah ya ce sai ku yanke cin abinci, thumma atimmu siyama ila al-layl, ku cika azumin ku zuwa ina? Zuwa cikin dare. Kun gane ko? Sai ku cika azumin ku zuwa dare. Wannan ya nuna kenan malamai suka ce in ka kallaci abin ta hanyar ta'arifin azumi, azumi rukuni biyu gare shi kawai. Rukunin farko shine barin ci da sha da sauran dukkanin abin da ake sha da niyyar bautar Allah. Ina ta mun fahimta. Kuma da yaushe? Da sada alfijir ya bullo zuwa lokacin da rana ta faɗi.
Saboda faɗin Allah da ya ce wa kulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Sannan na biyu shine niyya. Niyya azumi rukuni, wannan shine na biyu. Dan mi? Saboda manzo Allah ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in. Sanan kawai ayyuka na bayi suna inganta ne ta hanyar niyya. Don haka ga da niyya kenan, da ya samu ɗan abubuwa guda biyu, azumin sa sun tsayu insha Allah ta'ala. Ina ta mun fahimta. Sannan za mu ji da Allah ya ce ai azumi, wanda malamai suka ce azumi ya kasu gida biyu. Akwai azumin nafila, akwai azumin farilla, ko kuma in ce azumin wajibi. To shi azumin wajibi ya kasu gida uku ne kawai kacal. Akwai azumi na wajibi wanda an na watan Ramadan. Allah ya fallanta ma shi, ya faɗi kuma kowane wata aka yi ne. Shahrul Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ina ta mun fahimta. To cikin shahrul Ramadan ɗin nan ake yin azumi. Na wajibci na biyu shine na kafara. Azumin kafara shi kuma akwai kafara na rantsuwa, ko wajibi ne ka yi kafara. Akwai kafara na kisan kai, akwai kafara ta zihari da nau'in ukan kafara. Sannan na uku akwai azumin alwashi. In kai ma Allah bakancin cewa in Allah ya biya min buƙata ta zan yi azumi kaza, shi ma wajibi na sai ka ranka shi. To su an nau'in azumi guda uku. Na huɗu shine wancan abin da mai suna ne na nafila. Sai malamai suna kasa su gida biyu. Wa'annan wajibai guda uku, na nafila shi kuma guda nawa? Guda ɗaya. Ina fatan mun fahimci wannan. Akwai hikimomi da yawa da Allah tabaraka ta'ala shar'anta ma ɗan adam yin azumi. Na farko dai don Allah ya tsarkake ma ɗan adam zunubansa. Azumi na kankare zunubai kamar yadda za mu ji cikin hadisan da malam zai karantar da mu. Abu na uku, don ɗan adam ya samu abin da mai sunan shi tawali'u, yanayin da bayan Allah ke ji in yana cikin mawadata ya ɗanɗani abin da waɗansu ke ji. Raɗaɗin da ake ji musamman mu irin yankin mu da kowa san zafin da ake yi ne da shi na rana. To duk zafin nan, duk wahalar nan, akwai wanda ya yi shekara haka nan. Ko in ce ma sun kayo shekara yanzu babu ma misalai ga sunan kana gani. Wani abu ma in ka gane shi, in dai kana da sauran damshin imani cikin zuciyarka, sai ka aza kuka. Akwai abin da ko an ce ma ɗan adam na rayuwa da shi, to ba za ka yadda ba. Jiya na ga wani bidiyo na yawo na wata mata. Abin da a abincinta jama'a, dankali ɗin nan sansami ne ɗanyi ta kaɗatawa ta ci abinci. Da ita da ‘ya'yanta su da mijinta ga baya da lafiya. Dankali, wannan dankali da dabba da sai an ɗebe dankali ma aka kwasa sai aka yi ma dabbobi su ci. Wani ko dabbobi ne bai iya ba shi, to shi mutane ke ci yanzu a Najeriya suna rayuwa da shi. Dankali, ina ganin ba ni ɗaya na gani shi kan Facebook je ko? Ga yanan kana ganin ana yawo da shi. Ana hira da ita tana zubar da hawaye, mai hira da ita yana kuka, ita kuka, mai hira da ita kuka. Sannan ya ce shi mai ba da labari ya ce wallahi gidan da take kwana a cikinsa, wallahi ko dabbobi ke kwana nan ana tausaya musu. Amma kuma duk da haka nan ga yanayin da ake ciki, mawadata sun riƙe abinsu, hukumomi sun riƙe abinsu. Hasali ma wani in ya cimma dukiyar irin wannan baiwa Allah gaba ɗaya zai kwashe sai wuce da ita. Bai tunanin za a tsayawa gaban Allah a ran tashin kiyama a yi hisabi. Me yasa? Saboda Allah ya bashi dama, shi kilan shugaban ƙasa ne ko mataimakin shugaban ƙasa ne ko gwamna ne ko mataimakin gwamna ko kwamishina, su sun ci gwamnati, ba ruwa ne da bayan Allah. To daga cikin hikimomin azumi tunatar da kai cewa yadda kake ci ka sha da daɗi ka yi da daɗi sau bai ka san ma iyaka ba a yini, to wani gaba ɗaya haka taka zama mai tsawon shekara guda haka Allah ya yi rayuwa ta. To wannan kaga sai ka wa'azantu jama'a, shi wai haka bayan Allah na shekaru kware ku haka son ka shekaru. Da sauran abubuwan da ke jawo hankalin ɗan adam a cikin fallar azumi su sada shi zuwa ga Allah mahaliccinsa. To ladubban da ya kamata ɗan adam ya siffanto da su mallam ya kawo muna. Na farko dai kayan ya kawo mana hadisi ya ce akwai addu'a'u inda ru'yatil hilali, ko addu'a a lokacin da ake ganin jinjirin wata. Kun gane ko? Me yasa aka kira wata da alhilal? Saboda lokacin da ake kira ne alhilal ana cewa ku duba ga yanan ga yanan, ana daga sauti wurin gani ne. Kun gane ko? Wanda kun ka san mai abin da mai sunanta mai kabbara mai niyyar aikin hajji ba yana hilali ba, labbaik Allahumma labbaik, ba daga saka sauƙi aka yi ba kana ji. To kamar haka nan zaka ji gaya can gaya can gaya can gaya can ana ta waɗi kowa ya gane. Kun gane ko? To wannan akwai addu'ar da ya kamata matsayinka na musulmi in wata ya fita Ladabin ka na manzon Allah ya karanta da kai hakallaci wannan watan ka roƙi Allah. Za mu ci. Na biyu, a samu al-ikhlas fi siyam, ka shirya mayan azumi saboda Allah shi kadai. Tsalkake wannan azumin daga riya, daga saba ma Allah. Na uku, a samu tabyitin abin nan, tabyitin niyya, wato kwana da shiri cewa in Allah fi somil faridati, ga azumin farilla, azumin wajibi shi sai an kwana da niyya. Sabanin azumin nafila, shi ko da rana an baka da kuɗin karin kumallo gobe da sai kana cewa azumi haka. Amma shi azumin farilla to kwana da niyya yana da cikin abin da ya kamata kowane mutum musulmi ya sani. Abu na huɗu, kasaratu sadaqa, ako as-sadaqati fi Ramadan, fi Ramadana, wato cikin watan Ramadana akwai buƙatar mutum shi yawaita sadaka, a yi sadaka sosan gaske. Abu na biyar, qaulu sa'i, abin nan ko qaulu sa'imu idza shutima inni sa'imu. Mai azumi in an ka zage shi, wani ya zage ka, kana ɗauke da azumi, ka ce a'a, ni mai azumi ne, bani zage zage. Saɓani da mu Hausa na ɗauka cewa in mutum na azumi ya komi saurin hasala, wannan ba magana gaskiya ba ce. Abu na shida, ta'jilul fitr. Shiri na musamman ka san in an ka ce lokacin azumi ne, to lokacin gaggauta buɗin baki ne. Kun gane ko? Ba a so mai azumi ya yi ya jinkirta buɗin baki. Don haka annabi muke yi, duk sahabban manzon Allah na rawaito awa azumi daga manzon Allah, suna haɗa mana manzon Allah yana gaggauta buɗin baki ne. Don akwai wayanda muka samu saɓanin fassara da su, da Allah ce summa atimmu siyama ila al-layli, sai sun ce to su ma sai sun ma sallar magariba sannan suka azumi, sannan suka aje azumi. Kun gane ko? Shi ko annabi cewa idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbar min hahuna wa adbar, aqbala al-laylu min hahuna wa adbar an-naharu min hahuna faqad afṭara as-sa'im. In dare ya hito ta ina, ta ina dare kan hitowa? Ta gabas. Yini ya juya baya. To manzon Allah ya ce mai azumi in ya buɗe baki ya buɗe baki, in bai buɗe baki ba azumi ne ya riga ya ƙare. Wanda Allah ya karɓa shine na faɗuwar rana. Da rana ta faɗi shikenan. Da ladan ya kira sallah ko bai kira sallah ba. Kun gane ko? Ka sha ruwan ka. Kawai ya ce ma a'a, ladan ya ce sai ladan sai ya kira sallah a sha. In ji wa? Wacce ma ladan da kai ladan ya bambancin ku? Ba ku da bambanci. Inda hika muƙami wurin kiran sallah ai ko? Yawwa. Don gaba dole sai ladan ya ce ba. Sannan kawai ya ce ma ai ƙarfe 10, ƙarfe 6:30 aka shan ruwa. Wani ohi shi haɗu da shi da mala'iku sun ka aiko mai lata da wurin Allah an ka san ko ƙarfe da rana ka haɗu gobe. Ba wani dalili da wani zai zauna wa da ne ga can su tamamar mutum ya aiko ma takarda ne ga ko mana sai kula ya ce sai ƙarfe kaza za mu shan ruwa. Ƙarya ya kai kama. Wannan lissafi da kuke gani, malaman addinin musulunci masana gaskiya wanda sun san Allah ba su yarda da shi ba. In nace masana Allah ne ci, kawai ne ce min jibi a'a ai ba a harkar geography ta, to ina ruwan da harkar geography? Ga duniya maka harkar geography, ga harkar lahira ba a harkar geography. Babu. Annabi ya ce inna ummiyatun, inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsabu. Mu al'umma ne waɗanda ba mu tsayawa lissafi, ba mu rubutu. Matsalar wani tsaya ya ba wani lisa ya buga kaza ya buga kaza ya buga kaza, watan ga kwana 30 zai yi, bayan ya kwana 30 kowane lokaci rana za ta yi awa kaza da sakan kaza, to faɗa mana kohishin Allah inda ka so ka an so nan sai kula. Amsa babu. Ba mu cewa babu ilimin ba, mun yadda akwai shi, mun yadda mun sallamna, amma dai ba amfani da shi wurin ɗaukar azumi da aji azumi. Kun gane ko? Abu na bakwai, alfitru alal abin ala rukubatin qabla salatil maghribi. Kaji wato ka buɗe baki da lubiya ta dabino in kana da ita ɗanya, in babu duk wanda Allah ya kore ma gaba na in sallar magariba, in babu ai hisun ɗanyen lubiya in akwai ta, in babu wa kai da wanda Allah ya hore maka. Abu na takwas, ma ya kulu inda fitrihi, abin da ya kamata ka shirya sani abin da zaka faɗa wurin lokacin buɗin baki. Lokacin buɗin baki akwai addu'o'in da manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yi ƙoƙari irin abin da annabi ka faɗa ka faɗe shi. Ba haka ɗaya za ka shan ruwa ba kamar tunkiya. A'a, in ka sha ruwa akwai abin da aka faɗi. Abu na tara, abin nan kasaratu tilawatul Qur'an a fi Ramadana, ana son a yawaita karatu Alqur'ani cikin watan Ramadana. Kowane wata ana karanta Alqur'ani, kowace rana ana karanta Alqur'ani, amma in ka zo cikin watan Ramadana sai ka ninka, saboda cikin watan an ka saukar da Alqur'ani. Mun gane ko? Abu na goma, addu'a asna'is abin nan ko asiyam, Lokacin da kake ɗauke da azumi, kana ɗauke da azumi, kana jin yunwan nan, yi ta roƙon Allah. Ba Allah kake ma azumi ba? Saboda shi ka aje abincinka kana da buƙata da shi, saboda shi ka aje abincinka kana da buƙata da shi, saboda shi ka aje shawoyinka kana da buƙata da suwa. To Allah ka san don ka ni ban da wata buƙata illa taka, ya Allah bukatu naka zaka biya mini. Dan ana kana ɗauke da azumi kai wasa da addu'a, ana karɓa addu'a wannan lokaci. Abu na 11, adamu tar abin nan ko a tarkus abin nan as-sahur. Karka ce ni ai ba zan yi sahur ba. Kun san wani akwai wanda ta shi bai sahur tunda da dare ka yakan yin sahur ne. Da ya buɗin baki ci abincin dare da asubahin lokacin nan da aka sahur shi bai yin sahur. A'a, sahur sunnar Manzon Allah ne, kuma za mu ji akwai albarka a cikin sahur. Don ga ka shirya ma sahuru abin da Allah hore ma ka yi da shi. In kana da abinci tuwo haka ci, in irin kani mune ba sakwace ka ci, in shinkawa haka ci, in ta gare ka ka sha, in kunu haka sha ka sha, in wura duk dai abin da Allah ya hore, in ma baka da in ruwa a gare ka sha su. Ina ta mun fahimta. In kana da dabino ma min babu aula shi an ka so ka yi amfani da shi. Mun gane ko? Abu na 12, yustahabbu an yaj'ala fi sahurihi tamra. Kaji an so mutum ga dabi ga azumi ga sahuru ne ya ci dabino in yana da shi. Kun gane ku? Kun san su Larabawa da ke magana dabino saboda suna da shi ne sosai. Ko mu ne in kana shi shikenan. Saboda kaga wanga busasshen dabino da aka kawo da Sudan akwai matsala. Eh? Amma in ka tayi, in kana so a gano dabinin kware, te ko nan kana samun na kware supermarket ai ko ta shi ka gani wuraren su yaro Gobirawa duk kana samu ne da sauransu. Amma wanga dabino busasshe kam ai ka san in kai abin ga shi. To sannan kuma abu na 13, abin nan ta'khirus sahur. Wato akwai buƙatar sahur ɗinka ka kai shi ƙarshen dare. Can kana tunanin ladan ya kusan hitowa kiran sallah, sai ka aje abincin ka kai ta ci. Sannan aka su ba a son kai sahur farkon dare, shine sunnar Manzon Allah yi ne farkon dare. Ƙarshen dare, afwan, ƙarshen dare, jazakumullahu khairan. Abu na 14, abin nan adamu shaba, kakka maƙar ciki sosai. Ana buƙatar in ka ci do Allah ka saita cikinka, kar ka cika shi bom ka kama shi ɗakwai. Akwai buƙatar ka yi ka saita cikin, akwai buƙatar haka nan. Kun gane ko? Abu na 15, akwai istihbabu tafsir sa'imin. Do Allah ayi ƙoƙari a taimaka wa bayan Allah a buɗe musu baki. In Allah ya hore ma, ka yi amfani da ƙarhinka. Yanzu dai yau na an ce ga wata, yau an ce 25, wata ruwaya 26, tunda kun sa akwai saɓanin ganin wata. To ko kakana dai muna daidai da Ramadana ko? To yi ƙoƙari don Allah ka shirya, in Allah ya kai mu ga azumin watan Ramadana, ba wai gwamnati ɗaya za ka tunanin ta yi santa ta buɗin baki ba, kai ma yi ƙoƙari abin da Allah ya kore ma kai santa taka. Ana iya zuwa in kana da iyali ko baka da iyali ko baka da mata, kana iya samu abin da za ka iya buɗin baki wani ɗan uwanka ya samu. Musamman dai kuna dai ganin yanayin da muka samu kanmu a ciki. Kun gane ko? Gwamnatin kowa in ba ta Allah ta ba ta iya ci da mutane su wadata. Don hakan ga sai mu ba da gudunmawa. Ai shi yasa kuma ganin da ake ta maganar Saudiya, Saudiya ba gwamnatin Saudiya ɗaya ta ci da alazai ba. Masu kuɗaɗen nan da akwai cikin garin Saudiya da gefen Saudiya suna kawo kuɗaɗen su suna ba gwamnati. Sannan wani ma ya yi motoci ya kawo, wani kullum sai ya yi mota, wani wallahi za ka gane shi ga sunan dai abin da suka yi. Suna yi, za ka ga masu kuɗi kamar irin yanzu a ce irin su soft gas ɗin su ɗan ƙanin gas ɗin da makamantansu, sai ka ga wani ya zo, wani ba ƙauye ya hito da misali da nan wajajen ga haka, yana hitowa sai a tare shi bakin soft gas ɗin sai a ce ya shiga ciki. Ya dibi hotel ɗin nan ya girgiza kai, ya san bai shiga, ya aza yanke mai kai za a yi. Bayan kanka za a yi, ba shiga za kai ka ci shawarma ka tashi kawai ka wuce, ka ce Allah ya gafarta mun da ya kawo shi. Baka ma san wanda ya kawo ba. Wallahi malam haka mutanen da ke Saudiya suke yi. Da ba wai 'yan Saudiya ba, hatta da baki inda ba 'yan Najeriya ba. Shi ɗan Najeriya wurin guri guda yake da ƙoƙari Saudiya. Ka san wurin mi? An saka rama. Kuma wala hadda masu kuɗi mawadata haka mutum Alhaji na mai kuɗi ya he wanda ya kawo abincin nan wadata, amma hadda shi ya shiga layi a bashi. Bai tunanin shi ma Alhaji ma ɗan Saudiya na ba, iyaka ya biya kuɗi an yi abincin nan a ci. Abu na 16, alhirsu ala salati tarawih, kwaɗayi akan sallan maza, sallar tarawih. Wace sallah ake kira sallar tarawih? Ita ce sallar ta karɓa suna guda uku.
A kira ta qiyamul layli, ko in ce guda huɗu ma qiyamul layli. Don me ana kira ta qiyamul layli? Saboda an yi ta da daddare. Kuma ana kiranta qiyamul ramadana saboda an yi ta cikin watan ramadana. Ana kiranta salatul tarawih don ana yi ana tsayawa ana hutawa. Kun gane ko? Ana kiranta salatul tahajjud don ana yin ta wani lokaci ba masu yin ta da yawa sai su aje ta ga goma na ƙarshe, ba su yin ta farkon dare sai ƙarshen dare in an yi bacci an falka, shi yasa ake kira sallar tahajjud. Duk ita ce. Saboda kwanaki na ga wani malami na da awar Ahlus sunna na ya ce ya rantse da Allah annabi sallar tahajjud ba. Nace Allah ya gafarta ma, rashin sani ya haidare duhu. Wurin kare ƙungiya ta yana faɗin wannan kalma saboda su ba su yi. Ba kowa ba zan yi ba, generally nika magana ba, ina magana da ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku daga cikin ƴan izalar Jos suna da wannan aƙida. Ba kowa ba, wasu ƴan izalar Jos na da musu ya kai wai annabi ya sallar tahajjud. Allah gafarta malam, inna ma shifa'ul 'is su'al. In baka sani ba baka ta ka tambaya. Eh? Tunda da yawan ku dai ina muku magana ba gaba ɗaya nake magana da ƴan izalar Jos ba. Da yawan ku dai kun lalace kun dawo karatun littafin qawaidi. To wanda ya karanci qawaidi na ya sani hadisin tahajjud jama'a. Aka sani hadisin tahajjud. Allah ya muna kariya. To salatu tarawihi ita ce sallar za mu haɗi sallar tahajjud. Matsala ta 14, al-ijtihad fil ashr al-awakhir. Wato 17, wato taka ƙoƙari a goman ƙarshe. Wato kayi goma na farko, to kamata ya ka ƙara alkhairi ga goma na biyu, ga goma na uku sai ka ninka. Saɓanin yadda muka yi mu yanzu, masallacin ga goma na farko cike yake. Kun gane ko? Ga goma na biyu, to in kan diba liman sai ladan da kira sallah ɗazu, sai sahun farko. Ana na ana na sai sun koma mutum uku saurari. Haka za a yi. To goma nan na ƙarshe babu lokacin da manzon Allah ka ba da muhimmanci kamata yi. Abu na 18, al-itikaf, wato lizimtan masallaci. Kun gane ko? Lizimtan masallaci malamai na da maganganu akan itikafi. Wasu na ganin ba itikafi sai masallatai guda uku. Akwai hadisin Huzaifa bin Yaman wanda Imam al-Bayhaqi ya rawaito cewa babu itikafi sai masallatai guda uku: Ka'aba, masallacin Madina na manzon Allah, da masallacin wa Baitul Maqdis. Wasu tai akan haka, wasu ka ce a'a, duk masallacin da ake iya sallar yake da tsarin sallar Juma'a ana iya sallah can, saboda akwai dokokin da ya kamata mai itikafi ya kammala in ya shiga masallaci, bai zuwa dibin marashi lafiya, bai zuwa kaza, bai zuwa kaza, bai zuwa kaza. To masallacin da adda waɗanda ya cika waɗannan sharuɗan sallar juma'a da komai ana iya yi, akwai toilet ɗin wanka, akwai komai, to sai ya itikafi. Kun gane ko? Sai ka samu wuri kai ta bautar Allah. Dama manufar itikafi shine ka kaɗaitar da kanka, babu ka da aiki illa wa bautar Allah, shi ake nufi. Ba da muka yi yanzu ba, mu yanzu kan ga zamanin mu wani iyaka ta ya cika abin da mai suna ne waya ta da data, in maciyaci na akwai free call. Can ƙarshen dare sadda MTN da abin ka ɗan ɗaga ƙafa sai ya yi ta yi. Ko kuma duk lokacin da aka ko irin labarai BBC da CNN duk yana kan da rediyo ne can. Wannan ba a kira ne mai itikafi, ba itikafi yayi ba. Da ma ya tawa te tallashin kawa da waki, wallahi ya yi mai alheri. Abu na 19, zakatul fitri. To sai zakatul fitri, ma'ana zakar hidda kai muka ce mata da Hausa ko hidda ko zakar konu. Wannan babban mutum na ana yana amsar ta, yana bashe ta, jariri ma ana bashi ita, ana mace na bashe ta, sannan ma bawa na bashe ta. Wa'annan mutanen kowa yana ba su. Duk wanda Allah ya hore masa zakatul fitri, wato ita daga cikin amfanin ta kurakuran da ka samu cikin azumi, in Allah azata ka hishe ta, to za ta maye ma wa'ancan kurakuran. Kun gane ko? Kaga duk wanda Allah ya kore mai yayi sai ya gode ma Allah. To wanda yana da shi ko yayi saka ciwa har an ka tafi idi an ka dawo, to ko ya bai zakatul fitr ba, bai da bambanci da wanda ya kyauta cikin watan gana Sha'abana, watan abin nan Rajab. Kun gane ko? Kaga yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye waɗannan matsaloli guda 19, suna malam zai tattauna mana yanzu insha Allah ta'ala. Mun gane ko? Sai mallam ya ce adabu siya, ladubban da ya kamata mai azumi, kun gane ko? Allati yanbaghi fi'luha ko, wanda ya kamata mai azumi ya aikata ta gabanin azumi da lokacin da yake cikin azumi da sanda ya ɗauki azumi. Mallam ya ce na farko addu'a inda ru'yatul hilal, roƙon Allah. Ba shine addu'a ba? Lokacin da anka ce an ga watan Ramadana, Daɗa ka gane shi 1 ga wata ne ko 2 ga wata ne ko 3 ga wata ne. Kun gane ko? To duk ana kiransa hilal. To lokacin da ka gane shi, akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar, kamar yadda al-Imam Darimi ya rawaito, mallaci rawar Darimi yu. Al-Imam Darimi ya rawaito ya ce wa huwa sahihun, hadisin mai kyau ne, ingantacce ne, amma kuma bi shawahidi, saboda shaidannin da yake da su. Mun gane ko? Ya rawaito an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Qala radiyallahu anhu ma, Allah ya kara masa yadda da shi da babansa. Qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza ra'a al-hilala qala, manzon Allah ya kasance idan ya ga jinjirin wata zai ce Allahu akbar. Kaji abin da annabi ke farawa. Da ya ga wata sai ce Allahu akbar. Haka manzon Allah ke yi. Sai ce Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani. Ko ya Allah ka bayyanar da wannan wata gare mu. Ko kamar ko kuma ya Allah wanga gani da mun kai wannan wata ka sa mun gane shi muna tare da aminci, bil amni. Allah wanga wata da mun ka gani, Allah wanda mun ka gane shi yanzu, ya Allah ka sa mu yi watan ka cikin aminci lahiya da farko ne har ƙarshe ne, ba mu da kowace irin matsala. Sai ka ce aminci, ka fara addu'a, in ka fara lisawa aminci, ka roki Allah ya yi ma maganin barayin daji, Allah ya ma maganin talauci, maganar matsalar abinci, ya Allah ya tsare kai, baka aminci, ya baka abinci, baka zuwa ko ina roƙo, duk abin da ake kira al'amnu ka sawo shi ciki, aminci. Sannan wal imani, Allah ka tabbatar da mu, ka tabbatar mana da imanin mu cikin wannan wata. Kun san wani ana wata na hita yana da imani, wani ko da aka ƙarshen watan bai da imani. Haka nan manzo Allah ya ce wani wallahi ko da aka marece da shi yana musulmi, ko da rana ko da garin Allah zai sake wayewa cikin dare din ya koma kafiri. To ka roƙi Allah, Allah tsare ba imanin ka. In babu addu'a jama'a, mutum ɗaukar talababiya ya kai. Kun gane ku? Ai shi yasa masu imani ka cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Allah kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da su. Kai ta addu'a, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati. Allah ka tsare mu da ka ba mu aminci, aminci assalam. Kun gane ko? Gobara, Allah ka tsare mu daga gobara. Kariyar tattalin arziki, Allah ka tsare mu. Faɗuwar mota, Allah ka tsare mu. A sace mu, Allah ka tsare mu. Kaza assalam dai a cikin addinin mu da duniyar mu, ya Allah ka ba mu kwanciyar hankali da natsuwa. Bil amni was salamati, sannan manzo Allah ce mi wal Islami, Allah ka sa mu yi watan ga muna musulmi. Kun san sharaɗi na karɓar aiki, Allah bai karɓa aikin wanda ba musulmi ba fa. Kakka yi tunanin kayi kyauta, kayi sadaka, Allah cewa inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Sani kawai Allah yana karɓa aiki ga mahajin tsoronsa. Shi ko mai tsoron Allah shine mai imani, shi ko mai imani shine musulmi. Kun gane ko? Allah ka sa wannan watan mun shi muna musulmi. Wat tawfiqi, Allah ka sa wannan watan mu zamo cikin masu dacewa. Gami lima yuhibbu rabbuna, ga abin da mahaliccin mu ke so. Allah ka sa duk inda mun ka hito mu yi aikin da Allah ka so. In ni hito zanna wurin aiki ko da na gwamnati na, Allah ka sa in aikata abin da Allah ke so can. In kasuwa zanna, Allah ka sa in aikata abin da Allah ke so can. In gona zane, Allah ka sa in aikata abin da Allah ke so can. In ziyarar dan uwa zan aikatawa, Allah ka sa in aikata abin da yake so can. Wa yarda, kuma abin da Allah ya yarda da a yi shi. Ka ji addu'a da annabi ke yi, sai annabi ya kallaci wata, sai ya ce rabbuna wa rabbuka Allah. Abin bautan mu, abin bautan ka kai wata shine Allah. Ka ji wata magana? Rabbuna wa rabbuka Allah. Abin bauta mu, abin bauta ka kai ma wata shine wa? Shine Allah. Saboda annabi ya san akwai masu bautarwa, akwai ƴan bautar wuta da rana. Shi yasa Allah ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ya ce la tasjudu lishamsi, ku ƴan bautar rana waɗanda kai babu takalma, magana bautar rana babu, in ji Allah. Wala lil qamari, ku ƴan bautar wata waɗanda in dare yayi su ko sannan suka bauta Allah sai ya hito. Allah ce ba abin bauta ba ne. Sai Allah ya ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujuda, ku yi bauta ga Allah nan da ya halicci rana da wata, amma dai da sharadi in kuntum iyahu ta'budu. Kaga dan manzon Allah ya nuna wa ɗan bautar rana da ɗan bautar wata Wani abu na manzon Allah yake so shi dace. Kun san duk inda hanyar shirka take manzon Allah dace da yake sallallahu alaihi wasallam. Sai ce rabbuna wa rabbuka Allah. Abin bautan abin bautarka shine wa? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi in ka karanta, Imam Darimi ya fitar da shi cikin sunan nashi. Hadisi na 1687. Cikin isnadi ne akwai matsala. Matsalar da akwai wanda ake kira Abdurrahman bin Usman bin Ibrahim. Abu Hatim ya ce da ifi ne. Kun gane ko? Amma Ibn Hibban ya ambace cikin thiqat. Sai malamai suka ce don haka ga lil hadisi shawahid ya taqawwa biha, wa'anda ke karfafawa da su. Daga cikin hadisin da ke ƙarfafa shi akwai shahid na ɗaya. Akwai hadisin Talha bin Ubaidillah wanda Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar, hadisi na 162 a cikin Al-Musnad. Da kuma Imam Tirmidhi 3451 a cikin Sunan. Shi ma cikin isnadi ne akwai rauni, amma raunin bai da illa. Shi yasa Imam Hasan, Imam Tirmidhi ya ce hasanun garibun. Hadisi na mai kyau amma kuma hanya ɗaya ke da shi daga gare shi Imam Tirmidhi. Kun gane ko? Wannan yayi ma hadisin shahidi na farko. Na biyu cikin shahidan hadisin akwai hadisin Abi Qatada, amma mursali ne. Kun gane ko? Daga Abi Qatada sai irsalin sace daga manzon Allah. Kuma Abi Qatada, Qatada ibn Abin Nabi suna ne Abi Qatada ibn Di'ama. To shi kuma bai ga manzon Allah ba, sai ce manzon Allah ya ce. To shi kuma wannan hadisin Imam Abu Dawud 592 ya fitar da shi. Shi ma hadisin tun da yana da mursali kun ga da ifi ne. Hadisi na uku hadisin Rafi ibn Khadij wanda Imam Tabarani ya fitar cikin Al-Kabir. Wa hasanahu al-Imam al-Haythami, ya inganta hadisin. Kun gane ko? Cikin Al-Majmu'u nashi. Hadisi na 276 al-Imam al-Haythami ya zo da shi a mujallar 4. A cikin Majmu'u na wannan Imam al-Haythami ya zo da shi 139 a mujallar na 10. Kun gane ko? A juz'i na 10. Na huɗu cikin shahidan hadisin Imam Tabarani ya zo da cikin Al-Awsat daga Anas dan Malik, amma akwai marwayacin da bai ambata a ciki ba. Sai mallan ya ce fal hadithu dai sahihun bi shawahidihi wa qad hassana ba'daha al-Haythami wal Albani wa Shu'aib al-Arnaut. Waɗannan malaman sun inganta hadisin, suka ce hadisi na sahihun na bi shawahidi. Haka in ka karanta hadisin za ka ga ashe shari'a ta karantar da yin kabbara a lokacin ganin wata. Kana ganin wata ka ce Allahu Akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal Islami wat tawfiq lima yuhibbu rabbuna wa yarda rabbuna wa rabbuka Allah. Kun gane ko? Yawwa. Sannan ashe jama'a duk wanda ka son ya samu aminci, in kun ka lura, to dole zama mai imani. Kuna son ku samu natsuwa da kwanciyar hankali? Kuna son ku samu natsuwa da kwanciyar hankali? Barayi su baki nafin ɗinku, a bar sata ana zina da ƴaƴanku a masallatai da wurare, to wallahi ku dawo ku imani da Allah. Magana wai ka ce bari ka ce inda wani mallami boka ya baka waɗansu layu kai daga ba a kai gare ka, wallahi baka da bambanci da kahiri, kuma babu ɗebe tsammanin wata rana ɓarawo ya sace ka. Don wannan shegin mallamin kibu da ya baka magani shi zai kiran wani ɓarawo ya faɗa mai ga hanyar da na bi na bashi, ga hanyar za ka bi ka karya mai tsari. Ba haka na mallamin kibun ka yi ba. Mallamin kibbo abin gana mi suna nai bai da bambanci da karuwa. Don ka zana da ita da yau baka iya cewa gobe dawowa za ta yi inda haki, jibi in ta ga wannan kuɗi can ta yi. To haka nan malaman cibbo suke. Kuma babu sadda ƙasa za ta zanna wallahi akwai malaman cibbo cikin ta. Don haka in kuna buƙatar samun natsuwa, kuna buƙatar samun kwanciyar hankali, to manzo mala ya ce man arada an yakuna aminan fa alaihi bil imani. Dole ka zamanto kana da imani, da annal amna qarinul iman. Saboda shi aminci dan uwan imani ne, haka suka tahiya. Ku lura duk ƙasar da ta hibiyar dokar Allah, za ka ta kwanciyar hankali, za ka ta nutsuwa, za ka ta arziki. To amma duk al'umma da kaga suna taka dokar Allah, to kallata su ɗaya kallace ne yanzu. Kun gane ko? To hakan ga mai son imani jama'a, mai son kwanciyar hankali jama'a, to yayi imani. Don haka ina kiran kaina ni mai magana, duk sauran 'yan Najeriya, in dai daga cikin muka buƙatar Allah ya kawo sauƙi, to mu koma zuwa gare shi. Kun gane ko? Mu yi mi? Mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma duk annabawa haka nan suke kira. Ku duba a labarin annabin farko shine wa? Annabi Nuhu yawa mutane ne wa'azi. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi. Sun ka kama sabon Allah. Sun ka ci gaba da wa Allah ta'addanci. Su taɓa bayan Allah, su ƙaryata annabin Allah, su yi kaza. Sai Allah ya jarrabe su da rashin abinci, yunwa. Daidai da abin da ka faruwa yanzu ko?
An ka rasa ruwan sama, an ka rasa abincin ci, sannan an ka rasa kuɗin sai. Jama'a, in tambaye kan mu, tsakanin ku da Allah, dole ɗan Najeriya ya san dala? Eh, in ka ga mu ɗan Najeriya wanda ya san dala, wanda Allah ya hore mu kuɗi na biya kujerar hajji, ya zo filgirin ta bashi dala, sai ya diba gani wani irin kuɗi na, sai ya faɗa ma ga ita dala 100 ga adadin kuɗinta. Amma dai talaka ne bai sa abin da dala ba. Wai amma yanzu kaga hatta da mai masara cewa yake dala ta yi tsada. Saboda mi? Saboda wani abu na taɓa Allah an kai. An taɓa wannan zamanin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ce kuna so Allah ya muku maganin yunwa, kuna son Allah ya muku maganin talauci, mutuwar gada aka yi gata nan, kadibar da aka mutuwa Najeriya. Jama'a, kai ka san da cewa sai dai wanda Allah ya tsirar, wanda bai da abincin ci, bai da abin shan sha, kuma rashin lafiya ta kama shi, ya za a iya tashi? Bai tashi, ba zai iya tashi ba. Har ta kama yanzu abincin da aka ba akuya, abincin da aka ba raƙumma, yau shine ake haɗawa bayan Allah suna ci a cikin ƙasa. Annabi Nuhu ya ce mutane to fa qultu astaghfiru rabbakum, ku dawo ku nemi gafarar Allah mahaliccinku. Shi Allah bai da matsala, innahu kana gafara, Allah mai yawan karɓar tuba ne. Duk yadda ka yi ta'addanci, duk yadda ka saba ma Allah, in ka dawo ka ce ma Allah na tuba, Allah karɓa yake. To in ya karɓi tuba ku bi zai ba ɗazu ba ku da abinci ba jiya, ba ku da abin sha ba jiya, ba ku da kuɗin kashi ba, yursilis sama'a alaikum midrara, Allah ya sako muku ruwa masu biye juna, a yi noma, damana ta daɗe, a ɗibi shinkafa a ciki, a kadiba bana saboda jarabawa in kun lura, in ita gwamnatin Najeriya gwamnati ta jaye mana subsidy, to Allah ya jaye subsidy ɗinai tsakanin ku da Allah har da cewa an kai ana ambaliya ƙasa gani ruwan ma da ya kamata a samu gulabe ba a samu ba. Ko shekaran jiya na je mutanen Kwalkwala na roƙon gwamnati don Allah a samu musu ruwa. Na rantsi da Allah gwamnati Sokoto bai iya ba da ruwa. Ko yana iya bai? In ban da renin wayo gwamnati Sokoto ruwa yake balle ka ci baku ruwa. Gidan rediyo ne ji ana cewa don Allah a ce gwamnati ta ba su. Na rantsi da Allah ba ta baku ruwa. Ko ya ce na baku ruwa ƙarya yake. To a buɗe. A buɗe a yi noma bayan wata 2 ne ga muku marasa na sha. Ba suna muka sha ruwan gwaran yau. To a buɗe a noma shinkafa, in aka ƙara noman shinkafa ka ci shinkafa ka sha ruwa. Ba ka samun ta. Wallahi ba magana guda ce. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Ba shi ba ga shinkafa an samu ko to mu ai ba mu noma ko muna yi. To ku mutanen ƙauye kun yi noma, to mu da abbari ko yau bi amwali. Mu ko sai a ba mu kuɗin sayi. Wa banina sai a ba mu ƴaƴa. Kun gane ko? Sannan waye ja'al lakum jannatin, sannan Allah ya ba da manya-manyan gonaki, sannan wa anhara, sannan gulaben su ya aiki. Shi na Allah ka magana sai annabi Nuhu, Allah ka magana ta harshen annabi Nuhu, malakum la tarjuna lillahi wa qara. Sai malamai suka ce wai me yasa ba za ku girmama Allah girmamawa da ta dace da shi ba? Ku yadda da Allah na iya yi mana. Duk abin da ya gagare ku, ku yadda da Allah zai iya yi ne. Ba dala ba. Sai ku roƙi Allah sai ta kare ko ta tsaya ma haka nan din, sai Allah ya kawo muku kuɗin da ba ku sani tana yin tsada. Yanzu ai wani bai ko san dala na tsada ba, ko ya sani? Bai ko sani ba. Shi yasa wannan Annabi Shu'aibu shi ma haka ne wa al'umma tai. Yace istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ku nemi gafaran mahaliccin ku sa'an nan ku tuba zuwa gare shi. Don mi? Sai ce inna rabbi ko thumma tubu ilayhi. Sai ce innahu madha? Inna rabbi rahimun wadudun. Yace lalle abin bauta ta Allah rahimun tausai gare, wadudun kuma yana son bayi. Duk yadda ka taba Allah, Allah yana son ka. Amma dai abin da an matsala tuba gani, wala da ka tuba ya yahi ma. Babu ruwan Allah da kai. To in dai sun muka mu samu sauƙin rayuwa, in dai sun muka mu samu sauƙin rayuwa, to jama'a mu dawo mu gano mu yi ma Allah laifuka matsalolin mu mu gyara, sai Allah ya taimake mu. Shi yasa wanga malami yake magana, ya ce man arada an yakuna aminan fa alaihi bil imani li'anna al amna qarinul imani. Kun gane ko? Dan shi aminci tare ke da imani, bayan za a ka same shi. Haka na annabi Nuhu, annabi Hudu ya faɗa, ya ce wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Sai ce mi? Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadalin fadala. Sai a ya ce wa in tawallaw, sai ce fa inni akhafu alaikum azabina azaba yawmin kabirin.
Yace Annabi Hud ya ce mutane ne shi ma wa anin saka fi rabbakum, mutane na ku dawo ku tuba. In kun ka tuba kuna cikin yunwa da wahala ba, to yumatti ukum mata'an hasana. Nan duniya dai aka jin daɗi ko Allah zai kawo muku abinci mai kyau madadin cin garin kwaki. Kun dai san ba sakwace ci garin kwaki da ran mola abincin kahire muka ci mai. Haka nan na duk wani na ya sani wallahi abincin kahiri muka ce mai, ashe ba da kahiri na ba. Ba muka wallahi da wuri ba sakwace kai ka armo ba sakwata ka bata garin kwaki zai yi wallahi bai yiwa, wallahi ba ta fito da garin kwaki. Amma yau fa wallahi an ka so mata ka garin kwaki sai ce maranka daɗi, wallahi excellency da ta ce ma sai ka ce ba ni na ba wallahi mai girma gwamna a haka nan. Zaman lafiya guda wallahi mu dawo mu tuba. Bai yiwa ku yi zina, ku yi liwaɗi, ku tone kabarin ƴan uwanku, ku tare ƴan uwanku ga hanya ku swaci, kuma ku dawo ku ce Allah ya ƙyale ku. Ah, ina kuma. Man arada an ya isha bis salamati fa alaihi bil Islami. Duk mai son ya rayu akan aminci to ya zama musulmi. Ya zama musulmi. Li'anna salamata ita ma qarinatul Islami. Saboda shi ita aminci abuke musulunci ce. Don haka ga al'umma mu zama musulmi. Kun gane ko? Mu zama musulmi mu gani. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu sifar yarda da su. Kun gane ko? Abin nan isbatu sifatai ar-rida wal muhabba lillahi ta'ala ala ma yaliqu bi jalali. Yadda da Allah yana so kuma Allah yana yarda. Shi yasa ce wat tawfiqu lima yuhibbu rabbuna wa yarda. Kun gane ko? Hadisin kuma yana karantar da mu abin nan mutlanu ibadatul qamar. Ashe yan bautar wata sun yi wahala banza. Duk wanda ka bauta ma in ba Allah ba mi kai wahalar banza. Abu na uku na shidda abuwan taqrir tauhidir rububiyya. Rabbuna wa rabbuka Allah. Abin bautan mu abin bautar ka shine wa Allah. In ka fassara kalmar rabbu da bauta kenan, ma'ana al-ibada, ko kuma rabbuna wa rabbuka Allah, wanda ya halicce mu shi ya halicce ka wa Allah. Kun gane ko? Sannan kuma annafi'u ad-daru huwa Allah. Mai kawo amfani, mai kawo cuta shine Allah. Wallahi duk duniya ta haɗe ma kai, wallahi ba ta ima komi sai da abin da Allah ya kaddara da kai. Shi yasa wata rana manzo Allah ya kira yaro Abdullahi dan Abba zai ce ya gulam, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajihu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billahi, wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Wannan hadisin Tirmidhi ne. Annabi ya ce yaro ya ce in kiyaye dokokin Allah sai Allah ya tsare. In dai ka tsare dokar Allah, to duk wanda ka sani duniya in dai ya taka dokar Allah ya gaba da gaba da shi kun bai ma. Kun gane ko? In dai ka bi dokar Allah kakkan tsoro ne, yi aikin ka kawai. Ba a ce ba a samun jarabawa ba. Kawai ne ce a to ya an kai a to don Allah ya gwada mana ana samun jarabawa sai gwada ga annabawa ne su da hesu. Ita jarabawa ba a ce ba ta tawa ba, ka a ce to ai ya ce ya riƙe Allah amma ga jarabawa nan tawar mai. A'a, ba haka ba ne, ana samun jarabawa don a karkare ma wata matsala da ka sama ta zunubi. Amma dai idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙo ka roƙe Allah. Lokaci yayi. Wa idza sta'anta fasta'in billahi, in za ka neman taimako ka nemi taimakon wa Allah shi kadai. Ba a neman taimakon kowa in banda wa, in banda Allah. Duk da gata can ta zama hitina Bauchi ai ko? Ita ta zama hitina Bauchi, duk da alhamdulillah ɗazu na ga taron mallam ba addini. Suna wa Malam Idris raddi cewa bacin gwamna yake shi amma aka kai shi gidan yaro, sai ni ce to alhamdulillah an kai ƙarshen kes. Mu kes ɗin mu da Malam Idris abin da mu ya ce shi yana gwamnati ce tana ƙara ce abin da aka ba alƙali cewa Malam Idris ya ce bai neman taimakon manzon Allah, shi aka ba alƙali. To sai ya gwamnati ta shirya mallamai sai sun ka ce a'a gwamna ya kaɓaci. To yanzu an ƙare kes. To don Allah a maidan mana shari'an nan ta Mallam Idris kotu ta caje shi akan ya ɓaci gwamna. Abu na farko kenan. Abu na biyu, An ce Malam Idris ya yi campaign ya ce ka a zaɓi Ƙauran Bauchi kamar yadda ya faɗa. Wanda na ga wani mallami shi Ahlus sunna na da shi nika magana, babu rana da sauran yan bid'a. Kun gane ko? Ya ce Malam Idris ya hau mimbari ya ce a zaɓi wani fati wanda ba fatin PDP ba can Bauchi. Haka ya faɗa. Eh to mun ji. Laifi ne mutum ya ce a zaɓi wani Najeriya cikin fati? Shi Ƙauran Bauchi bai ce ka a zaɓi shugaban ƙasar da sama ba yanzu? To ya hana mai allocation matsayi ne na gwamna? Ya hana shi? Ya so kai ko bai so kai ba, shugaban ƙasar da sama yanzu mai ci, tsakanin ku da Allah Ƙauran Bauchi ya zaɓai? Ya yi kamfen ka a zaɓe ko bai yi ba? To don me shi don an ce ka a zaɓe ka cewa ya an ɓace ba ɓaci ne shi awwa, don me ya hito takara? Dimokuraɗiyyar Najeriya tana da freedom na speech, ka faɗa abin da ka ga dama in dai ba cin zarafi ba ne. Akwai shiga dimokuraɗiyya ko babu? To Malam ɗan garin Bauchi na. Sannan festenuwa na Malam Idris ai hitowa ya ga hili ya ce ka a zaɓi gwamnan da asama a zaɓi Ƙauran Bauchi. Missa wannan lokacin ƙaura bai buɗe baki ya ce a bai mai wannan kamfen ba? Kai ustazu mai guntun geme, missa ba kwaɗe haka nan ba? Me yasa ba kwaɗe haka nan ba? Sannan cikin maganar ka, bari in baka amsa cikin maganar ka. Ka ce duk Bauchi babu mallamin da ya isa ya hau mimbari ya ce a zaɓi wani gwamna, Malam Idris ya yi. Da ka ci gaba da tahiya saurari kilif ɗinka da kanka, sai ka ce kuma kun hito ga hili kun ce a zaɓi ƙaura. To me an ka sama ciki? Tun ƙada warwara. In ce ƙarya ta kai nan ko mina na kai, ɗayan biyu guda ya faru. Don haka ga in dai kan haka ne, to alhamdulillah, ya ku mu shugabannin Najeriya, ku garzaya jihar Bauchi ku yi alƙalanci. Ga wani gwamnatin nawa dimokuraɗiyya zagon ƙasa, saboda yana hana ma mutane suka gwamnati te dama ka'ida ana suka gwamnati, suka a faɗa mata ga inda ta yi laifi, ko ƙarya ne? Ana daga cikin rukunan dimokuraɗiyya shine suka shugaba. Ina fatan mun fahimta. Daga cikin arkan ɗin dimokuraɗiyya haka hawa da su shine ka shuki shugaba. Mu ga mazhabin mu na Ahlus sunna aka cewa baka suka shugaba in ya zamo. Kun gane ko? To kuma littafin mu Najeriya kahiri na ba musulmi na ba. Don hakan ga babu dalilin kowane iri na cewa yanzu wai malamai za a tara, wai malamai ko kunya ba su ji. Kun ce Malam Idris ya tafi sun taimakon manzon Allah. To constitution ɗin Najeriya bai koyar da manzon Allah ba. Constitution ɗin Najeriya faɗa ma kowa, constitution ɗin Najeriya bai da manzon Allah ba. In alade ne ɗauko nace shi Allah na Najeriya an ban mai in bauta mai. Mallama addini adda hurumi na su zaunar da Malam Idris in fatawa tai tana daidai su yi mai gyara, su ce haka take, in ya kuskure su yi mai gyara, amma ba gwamna ba kam. Gwamnan kowa Najeriya bai iya ma gyara akan wannan matsala, don gwamnoninmu ba malamai ba ne. Ina ta mun fahimta. Gwamnoninmu ba ba ne, ba malamai ba ne, musamman ga irin wagga matsala da adda kauri. Ba na ce ba masu karatu ba, shi nake nufi ba. Matsala da irin wannan to ba suke walwale ta don in gaskiya ake buƙata, in adalci za a yi, mu har gobe muna nan akan bakan mu. Kai malam da kace mu da annesa mu ban magana, ka karanta ayoyin Qur'ani, in ja akun fasiqun bi naba'in fatabayyanu, duk mun yi imani da su. Abin da ya bayyana gare mu yanzu fatabayyanu ko abin da an faɗa mana, mallam Idris yana rikici da malaman Tijjaniya, ya ce bai sun wa, ya ce bai sun taimakon kowa, ya ce hannun manzon Allah bai su ba, haka an kace ya ce ba, kuma haka ya ce ya sake maimaitawa. To a haɗa shi da malaman Tijjaniya su tattauna. Wannan shine ƙa'ida. Sannan wallahi ba ƙaramin abin kunya na ba mallamai musulmai, wallahi abin da kun kai to da shi, don mu wallahi yanzu mun gano da yawa daga cikin waɗansu malaman addini, wallahi ƴan siyasa sun yi su mutunci. Wallahi sun yi ku mutunci da yawan. Don wanga abubuwan da ahli suna katawa juna jihohi jihohi, ba gani ne ba ga ƴan siyasa na yi ne ba. Ba gani ba. Wai ba mu tare da shi. Don haka ga malaman da an nesa ku bayyana magana. A'a malam. Ba wanda isa hana mana magana kuma Najeriya. Babu shi. Gwamnatin Najeriya su sun kace in an kai abin da ba daidai ba mu hito mu yi bayani. Da an kun ga an kama mu an murƙushe mu, ƙarfi an haƙura muna ya kuma biyan mu. Wayanda mu tare da su ma saurare mu. Wala da kaga an kama mu ba demokuraɗiyya ta aka bi, ƙarfi na za a gwada muna. Ba mu ɓacin ko gwamnati ba mu, babu ruwanmu da mu Ƙauran Bauchi addu'a. Sannan Ƙauran Bauchi ka sani, wallahi waɗanga mallamai ba masoyan kana ba, wallahi kujera kata suka lasa manja a can, wallahi da an waye gari ai ana wasu ba kai na ba, wallahi ba hukuma ganin kowa gidanka. Wallahi ya ku gwamnonin mu, ku aje hankalinku, ku sa basira da tunani, da 'yan siyasa da waɗansu daga cikin malaman addini, wallahi ba masoyan ku ba ne. Amma in ƙarya nake yi, ku tambayi gwamnonin da sun ka sauka da waɗanda an haka suwa. Wallahi ba masoyan ku ba ne. Mutum ya tura ka kai faɗa da wani can dole bai ba tare da kai, yanzu ya biyo ka da ya ga ka samu. Kun san yanzu misali kamar nan Sokoto, Da yawa wanda ba ko APC ba zuwa ya kai ce amma alwallahi ne kaga ne har kashi an ka bada ruwa. Kuma na hakki Allah bai ji haƙuri ba. Ba haka da suke yi ba. To ko can Bauchi haka nan sai ya ce ai shi wallahi PDP yayi, kuma ƙarya ka APC yayi. Kai yanzu an riga an rantsashe ka da maki da masoyi ko su ba su iya sabke ka. Yi ma kowa adalci don wallahi shi zai walwale ki gaban Allah a ranar tashin kiyama. Wani mugun rami na ka jefa kanka. Kuma wallahi in ka yi wasa wallahi ka ƙara mulki kaskanci. Allah ya gafarta mu Ahmad Tijani su guruntun ya ce duk da Fir'auna sai da ya mutu da bakin ciki. Fir'auna in ya zauna bisa kujera haka nan Allah ya ba mu labari. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Cewa ya kai ya zauna bisa kujera ce duk wanda an haka kawo ɗa namiji an kai shi a yanke mishi. Macewa ƙarshen magana waɗannan da yake kisa ya an kai su sun ka zama ajaliya, su sun ka zama ajali ne. Don haka ga wallahi Ƙauran Bauchi in ba Allah tsare ka ba wallahi ba ganin ka ci zaɓe wai ana haɗin ka ci kotu ta ɗai, ka ci kotu ta biyu, ka ci kotu ta uku. Wai haka wai alfahari na ci kotu ta ɗai, na ci ta biyu, na ci ta uku. Billahi allazi yana yi waran ajin mulkin ka sai ka gano ƙara faɗuwa tsibirin ku da shi da ci ne. Tambayi waɗanda na faɗi. Don Allah ka tambayi gwamnonin da sun ka faɗi ko sun ka aza 'yan takara sun ka faɗi su baka labari cikin fatin. Sai maka bayani wala abu iza ko na ci tsibirin, na ci abin da tribunal, na ci appeal, na ci tsibirin. To sai mi? Sai mi don ka ci waɗannan? Eh? Sai mi? To ka ci Supreme Court, mi sunan alƙalin nan? Wanda ya shugaban Supreme Court. Eh, ba Tanko ba, Tanko a yare da wucewa. Wani bari na mai sa hulla haka. To an ƙare tashi ta gaban Allah na can, bari mu gani in kana cinta. Malaman garin na ya taro Bauchi, ya mahaliccin halittu Allah ka jarrabe su da irin abin da ka jarrabe Malam Idris. Ya mahaliccin halittu Allah ka haɗa su da wata gwamnati, musamman ahalin sunan su Allah ka jarrabe su da irin jarrabawa nan mu gani za su ci an yi adalci. Ya Allah ka jarrabe su, mahaliccin halittu ka jarrabe su da irin ta. Allah ka jarrabe su ya Allah. Allah in ka jarrabe su ka sa ka su tsallake. Sai ko sati biyu gidan yari. Muna wakil Allah don kana ɗan cewa ne shikenan sai kai kazahi. Ya hankuri kai fatin ka tace an gwamna baka sai ya saka ka shiga gidan rediyo ka dan wanka ƙarya. Ana kiyaye ga talabijin. To ka ce abai muku magana kuna eh faman ita da alaikum fa atadu alaihi ko haka ne karanta ayat faman ita da alaikum fa atadu alaihi misli ma atada alaikum. To bismillah mai ta'addanci. Bismillah. Cikin maganganun kwala sai mu yi ma abin da baka tunani. Cikin maganganun da kai wallahi sai mu yi ma abin da baka tunani. Bismillah ba gwamna ba wallah. Gwamna wallan gwamna warkar san ka zo wurin mai aski na gaban naira 150. In ya ce ya ce don Allah taimaka min, don Allah ka aske min, ya ce mai ya tsara don Allah taimaka min, haka nan da gwamna yake ba haka nan suka roƙo mu su zamo. Sai ya zamo sannan ya kama cewa ya haka ya kowa, mi kai kowa. Ba ka gane ka kowa sai ka aji gwamna. Sannan aka gano ka kowa sai an waye gari wallahi a jiniya na an bai ma ita ka ba hawan dawaki. Sannan ka gano wallahi ba kowa kake ba. Duk wani gwamna wallahi da duk ya waiwaya bai bisa doki sannan ya ganewa. Mata ta ka fara cewa sabbe ne wa akwai matsala. Kahin kowa matar ka wala za ta fara faɗa ma akwai matsala. Don haka ga Ƙauran Bauchi kai hattara mu mune maka addu'a Allah ya madaukin sarki ya yada maka ga abin da daidai. Kawai shine mafitan mu. Allah shi yada maka ga abin da daidai. Mun gane ko? Don haka ga muna kira ga kanmu sannan kira na biyu. Hukumomi kun dai ga halin da ƙasa ta shiga ciki ko? Kowa dai ya gani mu nasiha muke muku. Wallahi ƙasar nan na cikin jarabawa. Mun dai kira talakawa ƴan uwan mun ce kowa ya bi dokar Allah ko? To talakawa mu bi dokar Allah. Sannan kuma shugabanni don Allah ku dawo kallaci halin da ake ciki. Kun dai ga wasu jihohi magana wai na ga wata sanarwa da gwamnatin OS ɗin shugaban ƙasa sun kai tar cewa wai suna zargin jam'iyyun adawa da PDP da NNPP da Labour Party suna sun kasa an kai musu zanga-zangar yunwa. To ban san gaibi ba, amma dai ni ban cewa suna don ba ku san halin da ake ciki ba ne. Sannan wanda ya ba da sanarwar cewa wai duk Afirka mai kowa wadata. Tsakaninka da Allah Afirka ka taɓa ganin wanda aka ce don Allah ku tambaye mana shiru da biyar bina. Don Allah kaga wanda an ka taɓa azama harawa ya ci harawa muka ce mata mu. Eh, harawar dankali yana cin ta ita yake rayuwa. In an ka faɗa muku matsalar ku, ku yi hankuri ku kallace ta kallo ta fahimta.
Ku aje hankalinku don ku yi gyara. Eh, an samu matsala, to ina mafita? Shugaban girman shugaban ƙasa, sai ka kira gwamnoni ka ce na ba ku kuɗin palliative, ina an kai da su? Na ba ku tallafi kaza, ina an kai da shi? Da mun ka cire subsidy mun ƙara muku allocation, ina kuɗaɗen suke? Kowane gwamnati in yana da abin huɗu ce, to mai girma shugaban ƙasa, ina ce ina gina jami'a in jami'a ya kai, ina ce ina tituna in tituna yake yi, ina ce ina sa ƙarafa in ƙarafa yake sawa, ina ce ina ba sai shi bayani ba. Eh, sai ku saurara ku yi haƙuri, sai ce to tsaya mai girma gwamna, yanzu ba lokacin sa titi ba ne, ba lokacin lan ƙarafa ba ne, al'umma kana nan na mutuwa akan yunwa, a dakanta in jama'a na wadata sai a ci gaba da sa ƙarfi. To Allah, an samu zaman lafiya ko ba a samu ba? An samu kwanciyar hankali don Allah ko ba a samu ba? Sannan masu ba gwamnonin mu shawara, don Allah ku so gwamna da adalci da so na gaskiya. Ba magana aimin SA ko aimin kwamishina ason gwamna ba. Wallahi ba shi aka nasu ne ba. A'a, ku faɗa mai wallahi akwai matsala. Akwai matsala, a faɗa mai shugaban ƙasa akwai matsala. A faɗa ministoci akwai matsala. Ba wai ɓaci ba ne, a faɗa musu akwai matsala. Wallahi ku sani. Wallahi magana wai waɗanda 'yan banga ba su iya ba da tsaro da annan kuna yi. Dattijo da ɗaya 10. In ma'aikacin gwamnati na su ɗaya na, in malamin firamare na 20,000 a gare shi ba. Tiya shinkafa ₦3,000. Ba Hausa ba. To, don Allah ku lisawa tsakaninku da Allah suna maɗa adam rayuwa. To in ya haɗu da 'yan ta'adda bai jonawa. Don hakan ga duk al'ummar da yunwa abu uku na wa yawa. Abu uku na wa yawa wallahi sun lalace. Na farko shine jahilci. Na biyu, wanga abu da kuke gani talauci. Kun gane ko? Talauci, sannan da rashin adalci. To babu da za a yi a samu zaman lafiya. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisun tarayya. Don Allah duk wani abu da kuke aikata mun san yana da alkhairi kuma yana da kyau, bai da matsala. Amma don Allah a dawo ga al'ahammu gabanin almuhimmu. Kun gane ko? A dibi mafi muhimmancin rayuwa. Ba laifi ba ne wallahi a ce gwamnan Sokoto bai titi ko guda ba, inda ana kwana ana jin yunwa. Ba matsalar titi a matsalar mu ba yanzu. A faɗa musu wallahi magana gaskiya, billahi allazi la ilaha illa mai girma gwamnan Sokoto ba matsalar mu wallahi ba ƙara da haka sawa ba. Wallahi wallahi tallahi gaban Allah a ranar tashin kiyama in an ka tashi ana jin yunwa Allah bai tambaye ka ƙarhin ga, amma wallahi sai ya tambaye ka duk wani a Sokoto da ya kwanda yunwa. Wallahi wannan ka'ida ce. Billahi allazi la ilaha gairuhu, duk wanda ake waye da kai bai hana ai ma tambayoyi. Gaban Allah za ka karɓa su. Sannan wallahi mai girma shugaban ƙasa, wallahi wannan matsala ta dala da kai kai creating din problem gare ta, da kanka ka jaye tallafi kace ka daidaita ta da wa? Ka daidaita ce ta da kuɗin yan abin nan, mi suna ne abin nan masu saisuwa ga hannu, mi sunan su? Yan black market. Kace an daidaita dala, shi an muharin wanga rigima. Don haka ga adiba mu matsalar dala a dawo da subsidy ɗinta, a dawo da ita wadda take gaba abin ga ɗinta. Abu na biyu, matsalar garkuwa gani ta man fetur wallahi ba karama bace. Ba karama bace. Bai yiwa mu ɓaci masu sai da shinkafa, saboda kar ku manta fa ƙauye fa wani wajen 800 zaka sayi lita. Ya bar ruwan shinkafa. Eh, ko ₦1,000. Kar ku manta fa sai ya sai baƙin mai, yayi juyin mai. Kar ku manta fa yanzu to lita nawa zai sha ga sahiya, sai ka buga mai shinkafa kwana nawa ta kai. Eh, tana kusan kwana 100 ne ka gani. Wata uku. To tsakaninku da Allah lita nawa zai sha kafin ya noma? Sannan kar ku manta yana da shishi aiki, yana da ƴan ga aiki, ya sai takin zamani ₦33,000. Kullum sai an ƙara komi. Komi an kawai sai an samu ƙari. To yanzu tsakaninku da Allah ya kamata mu ga laihinsu. Ƴan kasuwa ma da muka ganin suna da laifi, ashe ba su da laifi da yawansu. Jiya na saurari Sokoto kwan lahiyan Sokoto. Ana magana ya kamata gwamnati ta dibi 'yan kasuwa. Sai wani bugo ya ce matsayi ne na ɗan kasuwa yana da jari da ya kai na ₦800,000. Ya rantse da Allah zai mallaki 20,000 ba. Wala jiya Sokoto kwan lahiya jiya duk wanda ya saurare ta ya ji shi. Bai mallaki 20,000 ba. Ya ce ba roƙo yake ba, sai da ya kasa hankuri ya kama haɗa ma makwabta ne don Allah su taimaka mai sai abinci. Sai makwabta ne sun bashi mai ₦200 500 ya haɗa ya so abinci yana kasuwa. To wa'annan abubuwa fa ku sani in sun kai yawa ƙasa wallahi kiyewa za ta yi. Don haka ga maganar gaskiya ba maganar kwalliya ta ga gari ba, babu buƙatar wallahi maganar gaskiya mai girma bana mu muna faɗa ma tsakani da Allah ne.
Muna faɗa ma tsakani da Allah ne, ba buƙatar mu kwalliya ba ne. Ba a wa gida fenti jama'a wadda a cikin gida tana jin yunwa. Ba a wa gida fenti wadda a gida cikin gida tana jin yunwa. Ba a wa gida fenti wadda a cikin gida tana jin yunwa. Ba a wa gida fenti wadda a cikin gida bata ci ba, bata sha ba, ɗaura zane ba, ɗanta bai zuwa makaranta. Magana gaskiya, a dawo a yi abin da gaskiya, ba wai magana ba ita ce gaskiya ba. Wallahi talakawa sun shiga yanayin da ba su taɓa shiga ta ba tarihinsu. Shin mu kun san wargada ai ko Sokotawa, mawadata masu kuɗi su annan suna wargada da gumi shinkafa. Shi talaka gaba ɗaya ko masara ya gani naira 60,000 da yan kai buhun masara. Jama'a, na ga wani ɗaya daga cikin malamai yana magana, ya ce zamanin can gwamnatin can da ta wuce ta Jonathan, abin da buhun gumi yake sannan Kano ya ce naira 7,000, ya ce can gare su yanzu naira 70,000, kuɗin buhu 10, kuɗin buhu 10. Wannan fa wallahi ba ta kai ku ko ina. Sannan ba mu muna ji muku tsoron wallahi 2027. Duk yadda wani zai shiga gidan rediyo ya ce wallahi mai girma gwamna ko mai girma shugaban kasa kun yi kaza kun yi kaza, wallahi ƙarya ta ya hesa shi aljihu ne ka sun ya cika ya wurci shi da a kusa ga wuta. Talaka na nan na matsananin bakin ciki da kai. Talaka na nan na ganin in ya gani haka mashi kunna ma wuta. Don hakan ga muna roƙon ku don Allah ku zauna ku hito ma ƙasar gada mafita mai kyau. Mu dai wallahi ba mu da ƙasar da ta hita. Ba mu son a ce yau an waye gari Najeriya ta wargaje mun shiga daji. Don hakan ga ku taho ku zauna gwamnoni, ku bi ɗan mu al'umma ku mafita. Duk dai adalcin da aka yi muku sun yi muku sun zaɓe ku. Duk abin da aka yi muku sun yi muku sun zaɓe ku, amma bai kamata a jefa mu cikin yanayin da aka jefa mu ba. Limami kaga yana sallah yana rafkanuwa, limamin kada bai saba yana rafkanuwa ba. A yi sallah azhar ya raka a bakwai. Muku da'a, al'umma su yi muku biyayya, al'umma su girmama ku. Amma matuƙar wallahi ba a shugabanci da tashin hankali. Kun dai gani ga sunan wasu, na faɗa muku nan dattijo an haka wallahi na asibitin special. Horo-horo aka ba shi horo. Don hakan ga akwai matsala, ba wata asibiti ba, nan specialist an haka shi. Ana zuba mai hura, an ka ce ya jike ce. Ya dawo ke. To kun ga akwai mi kenan? Akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. Don Allah jin shugabanninmu, don girman Allah shugabanninmu ku dibo matsala. Eh? Ai yanzu abin magana siminti jama'a tun da ta gina akai. Eh? Suga akai. Don Allah ku tausaya mana, don girman Allah ku tausaya mana, wallahi ta yi zahi. Wallahi ta yi zahi, don girman Allah ku tausaya, don Allah ku kawo agaji shugabanni. Abu na biyu, masu kuɗi. Yanzu na magana akan gwamnati. To masu kuɗi ba ku sani ba, yanzu ba yiwuwa a ce wai gwamnan Sokoto zai taimako mu, wallahi gwamnati bai iya taimako. Akwai masu kuɗi garin ga Sokoto ko babu tsakaninku da Allah? Akwai 'yan siyasa masu kuɗi, akwai 'yan kasuwa masu kuɗi, akwai sarakuna masu kuɗi, kai wallahi har da malaman addini akwai wanda adda 'yan canji. To in dai da gaske aka yi tsakaninku da Allah, da gaske aka sun gyara, in gwamna ya nashi ƙoƙari, to ku manyan 'yan siyasa ku hidda naku arziki, manya-manyan 'yan kasuwa ku hidda wani abu naku na ɓangaren ku, manya-manyan sarakuna kuma ku ba da naku tallafi, manya-manyan ma'aikatan gwamnati kowa ya tura shi, ba a ko gane gwamna ya ba su a ɗan kaɗan. In gwamna ya bai, jama'a sarakuna sun ka ba da nasu, 'yan kasuwa sun ka ba da nasu, 'yan siyasa sun ka ba da nasu, manyan ma'aikatan gwamnati na ba da nasu. Tsakaninku da Allah ana gano cewa jiha na da talauci? To kuma magana a ce gwamna ɗaya zai taimaka wa wannan labarin ba gaskiya ba ne. In dai tsakani da Allah za mu yi, ba magana a ɗaya sun zuciya jama'a fa. Mu ceto ƴan uwanmu. Kuna gani ga sunan yara ƴan mata dole ta ta kwanta ta yi zina don ta samu ta ci abinci. Kuna gani. Kuna ganin yaro ka ɗaukan makami ya taya soka ma ɗan uwa na yuƙa da niyyar mi ya ƙwace mai waya. Kuna gani fa. Wannan ku ceci ƴan uwanku ya fi. In kana taimakon al'umma ka wallahi ko sata za a yi unguwarku ba a bari a zo gidanka. Ba a bari. Don ga ƴan kasuwa ku buɗe rumbuna abinci, ku buɗe kasuwancin ku wanda adda arziki mai yawa. Ina yanzu mu irin nan Sokoto, ina su Rahmaniya suke? Eh, ina irin su? Suna nan fa. Irin manya-manyan 'yan siyasa ga sunan, ina suke? Muna da su. Eh, tsohin gwamnoni suna nan da yawa garin. Tsohon gwamna nawa a gare mu? Eh, uku. Wayanda annan wayanda suke da sauran rai. Suna nan suna da hali. Tsohin mataimakan gwamnoni, Tsohon manya-manyan kwamishinoni da sauransu, don Allah ku kawo ƴan uwanku agaji. Musamman wallahi jihar Sokoto ana cikin matsanancin talauci. Inda na sani nake yin magana. Amma dai ga wata can sun nuna mana suna da talauci, su ne jihar Niger. Kun san ko in na Neja ya yi kukan yunwa, to Sokoto fa? Da ina aka kawo mana dawa? Neja. Da ina aka kawo mana shinkafa? Neja. Da ina aka kawo mana doya? To suna fara kukan yunwa. Kuma wallahi ba ƙazahi na sun kai ba. Wallahi jarrabawa ta Allah ya kawo musu don ba su taɓa yi ba da wuri. Balle mu ce kaza Allah ta, a'a, jarrabawa ta Allah ya kawo. Don haka ga tun da barayi sun haddabe su, gashi an hana musu noma, ga matsala ta musu yawa. Don Allah masu kuɗin Najeriya ku ɗauku kawo ɗauki. Ku ba ƴan adawa na PDP, don girman Allah kuma kuna da masu kuɗi cikin ku, ku ce mana sai 2027 ku ce su akwai zaɓe. Magana ka ce mana ka aji kuɗi, ko aji kuɗi sai 2027 ayi zaɓe, ku an shi abin ku ɗan kun ka azahu ka sai. Wallahi duk wanda zai taimakon kan zai ka taimako. Ga azumin Ramadana muna tinkara, ga matsaloli sun yawa, don Allah jama'a kowa ya kawo ɗauki. Wannan iyaka abin da zan faɗa, ina roƙon Allah shirya ga hannu ne yake, Allah shiryar da mu. Allah ka taimaki masu kuɗin mu ka ba su ikon taimakawa. Allah ka taimaki gwamnatocin mu ka buɗe musu ƙohohi na arziki ka ba su ikon taimakawa. Allah ka shirya da shugabannin mu ka aza su ga inda ya dace su aikata ayyukan da sun ka dace ga al'umma. Abin da na faɗi daidai Allah ya karɓa, kurakurai Allah ya gafarta mini. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.